أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد. عليه الصلاة والسلام. Jama'a, kamar da ga bayani ya gabata, sati 2 ne baya ku? Muna tafi cikin karatu, Allah cikin ikonsa muka cimma fasalin da yake magana kan asma'ullahi husna a cikin Alguniya. To kuma na kawo shubahu da tamwihatu waɗanda ‘yan salafiya suka kafa hujja da su suka rushe asma'ullahi husna waɗanda suke sanannu sama da shekara 1000 ake bauta Allah da su. Kamar da na yi alkawari cewa insha Allahu ta'ala wannan ɗan tsaiko da aka samu muna da zarar mun kammala wannan a azaru da suka bujiro, to za mu kawo, za mu komo kan aikinmu na hakika. Yau gashi za mu ɗora insha Allah inda muka tsaya. Za a buɗe shafi na 12 domin gashi cikin taimakon Allah sadda na karanta shubha ɗin nasu a takarda yake, amma gashi yanzu an buga ya zama littafi. Da haka ba za mu maimaita waɗannan maganganu nasu da suka gabata ba, wanda sun fara tun daga shafi na 2 har zuwa shafi, tun daga shafi na 3 har zuwa shafi na 14. To za mu tashi kan warware waɗannan ƙulle-ƙulle. Amin. Wa bin raddi alaihi maqulu, wajen mayar da martani gare su nake cewa, fa innal kalam allazi sabaqa zikruhu min inkari atba'i salafiyyati li asma'illahi al-husna allati rawa Tirmizi. A bayanin da ya gabata na inkarin 'yan salafiya ga sunayen Allah waɗanda Tirmizi da Ɗabarani da Hakim da Ibn Hibbana suka rawaice su, fa qaulun mukhalifun li ijma'il umma. Wannan magana tasu ta saba ijma'i. Wa qaulun lam yasbiqum ilayhi ahadun min al-ulama al-kibar, kuma magana ce wadda a cikin manyan malumma ba a samu wanda ya taɓa faɗarta ba kafin su. Wa biduni tatwil sanatadarraqu lil hujaj allati awraduha fi inkari hadhihi al-asma'i al-jalila wa naruddu alayha ala tafsili wahidan ba'da wahidin bi ikhtisar. Daka ba da tsawaitawa ba, za mu bibisan doki wajen wannan hujjoji da suka kawo na inkarin sunayen nan masu girma, mu yi raddinta bisa rarrabewa ɗaya bayan ɗaya bisa takaitawa. Wabillahi tawfiq wa alaihi at-tawakkul wa minhu al-aun. Awwalan, abu na ɗaya, qaulum inna ma naqalu min kitabi Shaykh al-Uthaymin al-musamma Al-Qawaid al-Musla fi Sifatillah Asma'il Husna. Faɗin su cewa waɗannan maganganu sun ciro su daga littafin malamin su mai suna Usaimin, a littafi mai suna Alqawaidul Musla fi Sifatillahi wa Asma'il Husna, kuma suka ce ja'a fi as-safha tasi'ata ashara ila as-safha rabi'a wa thamanin. Suka ce wannan abu da suka ciro ya zo shafi na 19 zuwa na 84. Baƙo ne ko baƙuwa? Baƙuwa ba ce. To, masha Allah, Alhilaliya, barakallahu, Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya suna Maimunatul Hilaliya, Allah ya ɗayyaba ta, ilman nafi'a, rizqan wasi'a, barakatan mustamirra, umran fi khidmatillahi dawila, fi sihatin afiya wa ni'amillahi dhafiya bi rahmatika ya arhamar rahim. To wannan fi dalilun ala adami taqiqihim inda naqali wa takhabbudin fi absadi mas'ala.
Wannan yana nuna mana rashin tabbaci, wato ba su da tabbaci wajen ciro magana, kuma suna fagauniya hatta a matsaloli wanda suke ƙanƙanan matsaloli. Lanna ma naqalu min hadha alkitabi almazkur, min hadha alkitabi, sai a sa alif a gaban, ba min hadha alkitabi ba ne, min hadha alkitabi akwai alif, min hadha alkitabi. Abinda suka ciro a wannan littafi, idan mutum ya koma littafin na Usaimin zai ga ya fara daga shafi na 17 ne zuwa shafi na 26. Daga ɓangaren farko kenan sun tawaye shafi biyu, ko kuwa wato a ɓangare na farko sun ƙara mina ɗarafil awwali, sai a maimakon fa na ƙasu ɗin nan sai ya zama fazadu, fazadu ya kamata ya zama fazadu mina ɗarafil awwali safatain. Daga gefen farko sun ƙara shafi biyu, wa mina ɗarafil sani zadu 58 safatan, sun ƙara shafi 58 a ɗaya gefen, inda suka ce 19, kun ga sun ƙara biyu, inda suka ce 84 kuma a na 26 ne, sun ƙara 58. Fadalla za ala anna haula'i ghairu mu'tamanina ala absadi al-ashiya. Irin wannan ƙananan abubuwa abin da yasa suke da muhimmanci, suna nuna ɗayan abu biyu ne: in ma rashin amanar mai magana, in ma rashin kyan haddasa. To duk waɗannan sifofi biyu illa ne a matsayin addini, ba a karɓar addini gun mara amana ko gun mara kyan hadda, don kar a karɓi kuskure ko ha'inci. Fa kai ba fi umurin ilahiyatin wallati nasu wa kararu anna tawqifiyya, ya kuma al'amura wanda suke muhimman al'amura, hatta a ciro lambar shafi ko je cin amana ko rashin kyan ƙwaƙwalwa sun kasa ciro ta daidai. To yaya a matsalar da ta shafi zatin Allah, kuma matsalar da take ta tauƙifi kamar da suka ce, Allahumma illa idza qasadu, a lambar hashiya kenan nake cewa sai dai idan sun nufi safa allati akhazu min al-asma, shafin da sunan yake ciki. Sai dai idan sun nufi shafin da sunayen suke ciki, shine a 19. Amma maganar haka ne, kun ga can fazaka su ɗin nan jama'a gaskiya ne dai, shine daidai. Ba fazadu ba ne, fanaqasu din ne, tun daga 17 ta faru a bashi yadda take asalin. Fazadu ne. Maimakon fanaqasun nan a bashi yadda yake. To wannan abu na ɗaya kenan, tambihi na ɗaya. Tambihi na biyu, qauluhum innal muttafaqa alayhi sihhatan wa subutan huwa al-adadu tis'atu wa tis'un. Faɗin su cewa abin da malamai suka ittifaki kai a wajen inganci da tabbata shine ci adadin sunayen kawai 101. Gun Buhari hadisi na 957, gun Muslim hadisi 2677. Wa amma ta'ayinu hadhihi al-asma, amma ayyana sunayen, walam yasbuta anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce bai tabbata ba daga manzon Allah. Wannan ma hadasa fi madal qarni thalis al-hijri bi jihad min salasati rijalin hum. Wai wannan sunayen an kirkire su ne karni na uku na hijira. Waɗannan mutane guda uku, Walidu dan Muslim, Maula Banu Umayya, wanda shi kuma inda ahlul jarhi wa ta'dili kathiru tadlis la yasihu hadisu, suka ce malaman jarhi da ta'dili sun ce malami ne mai yawan baddabami, da haka hadisin sa bai inganta ba. Mutum na biyu Abdul Malik Sanani, Shi kuma suka ce tafarradu ko yanfaridu bil mawdu'at, yana ruwaito hadisan ƙarya, da ka la yajuzul ihtijaju bihi, bi halatta ba a kafa hujja da shi. Mutum na uku, Abdul Aziz ibn al-Husayn, wa huwa indahum da'ifun dhahibul hadis. Shi kuma suka ce a gun malaman hadisi yasashe ne, ba a karɓar hadisinsa. Da haka duka cikin ukun babu kwakwara guda ɗaya da za a karɓi riwayarsa. To wannan shine, in ba a manta ba, jumlar su ta farko. To ga raddinta. Amma an qaulihim fil Walid ibn Muslim al-Dimashqi, wannan rawi mai suna Walid ibn Muslim, suka ce kasiru tadlisi fala yasihu hadisuhu. To kafin komai, qabla kulli shay'in, udhakkiru ne nan ba udhakkaru ba, kisra a ƙasa ya kamata ta zama, a ƙasan faɗuwa. Udhakkiru qa'ila hadha qawla, ina tuna qa'ila hadha qawli, mi faɗa wannan magana, qaulan lahi ta'ala fil ma'ida, faɗin Allah a cikin aya ta 19 cikin suratul ma'ida, ya ayyuhal ladhina amanu, ha? Aya ta 9 cikin suratul ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillah shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. To wannan da ita nake fara musu jan hankali, domin dukkan littafan tarjama na malaman jarhi da ta'adili waɗanda take an buga ta ta shigo hannu, to lam naqif fi shay'in minha ala nassin li'adin min al-jarhi wat ta'dili yaqulu, babu wani nassi da yake cewa yake faɗar wannan lafazi kana kasirar tadlisi la yasihhu hadisuhu. Babu a littafan jarhi da ta'dili, babu wannan jumlar. Wal waqi'u khilafu dhalika. Na batirin da kusu da ba a canza batirin ba, ha? Wal waqi'u khilafu dhalika, abin da yake waƙi sabanin haka. Waye mai canjawa? An tabbata sabon ne?
Shi ne wanda aka siyo shi. Yi sauri sabo zo.
Wannan himma ta ku da girma take. Canja batir da wani ana aje da shi. A nan nake faɗa kamar da ni na faɗa kullum, bambancin Ashabul Kahfi da sauran masu rigima da ita, biya karatu dalla-dalla. Wannan shi yasa duk rintsin da aka shiga, in ka riƙe gaskiya sai ka fita lafiya. Yanzu su sun ce kasiru tadlis la yasihu hadisu, amma ba su faɗa ina gun yake ba, saboda ba gun. Ni kuma da nace babu, ga wuraren da za a duba dan a tabbata babu. Tabaqatul Kubra na Ibnu Sa'ad, Al-Ilal wa Ma'rifatur Rijal, tarjama ta 2225 na Imamu Ahmad, At-Tarihul Kabir, At-Tarihus Sagir na Bukhari, Tarihul Yaqubi, ga juz'in ga shafin duk an faɗa, Tarihu Abu Zar'at ad-Dimashqi, Tarihu Tabari, Tarihu Thiqat na Ijli, Tarihu Ibn Ma'in, Tarihu Dimashqa, duk ga juz'i da shafi, Tarihu Jurjan, As-Sabiq wal Lahiq, Tahdhib al-Asma'i wal Lugat, Tahdhib al-Kamal, Al-Ibar, Al-Mu'in fi Tabaqat al-Muhaddisin, Mir'at al-Janan, Sharh al-Ilal, Al-Wafayat, Shajarat al-Dhahab, Hadiyat al-Arifin, Ansab al-Ashraf, Tarikh al-Islam, Tarikh al-Thiqat, Al-Jarh wa Ta'dil, Rijalu Sahih al-Bukhari na Kulabazi, Rijalu Sahih Muslim, Ta'rifu al-Taqdis, Tahzib at-Tahzib, Taqrib at-Tahzib, Gayatun Nihaya, Khulasat Tahzib al-Kamal, Aljam'u bayna rijali sahihaini, Siyaru A'lamin Nubala, duk waɗannan tarajimu a duba, su ne ummahatu na jarhi da ta'dili. Ba za a ga wannan jumlar yadda suka kawo ta ba a ciki, babu ita. To waye haife ta? An nutiyin ja'at. Sannan rawalahu jama'atu kama sarra bi hadha al-Mizzi fi Tahzibil Kamal. Jama'a mana dukkan malaman hadisi, cikin su hadda Bukhari da Muslim, duk sun ruwaici hadisin sa. Wal kalam allazi qalu inna ma zakarahu az-Zahabi bi lafzi, ita magana da suke yi ta tadlisi, Zahabi ne kawo ta, ga lafazin sa. Wa kana min awiyatil ilmi. Muslim yana daga cikin, Walidu kenan Ibnu Muslim, na daga cikin burgamai na ilimi, siqatan, amintacci, hafizan, miken hadda, lakin radi'at tadlisi, sai dai bai iya ɓadda bami ba. Fa idza qala haddathana, in zai faɗi hadisi ya ce haddasana, ai sarraha bit hadisi kenan, fa huwa hujjatun, to shi hujja ne. Har Bukhari da Muslim ma suna karɓar hadisinsa. Huwa fi nafsi, ya ce akan kin kansa, awsaqu min Baqiyata wa a'lam, yafi Baqiyatu dan Mikhladu wusuqi, yafi shi ilimi. Shi ko Baqiya yana cikin rijalul Bukhari, yana cikin rijalul Muslim. A duba Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 7, shafi na 119, haka za a ga ya kawo. Ina ya ce kasiru tadlisi la yasihu hadisuhu? Akwai hadisan a cikin Bukhari nasa, akwai hadisai a Muslim nasa. In dan kana wato ɗaukin sai ka ruguje hadisin Asma'ul Husna, akwai wurare ko za ka buƙace shi. To shi ko Baqiya fa ibn al-Walidi al-Himyari al-Hafiz adul a'lami min siqatil mudallisin, na cikin mudallisan da suke amintattu, tadlisin su ba na ta'amiya ba ne, na taswiya ne. Mimman yutajju bihim idza sarrahu bit hadis, ana kafa hujja da su in suka ce haddasana ko akhbarana ko anba'ana, shine sarrahu bit hadisi, kamar sahibul Magazi Ibn Ishaqa, kamar Ibn Abi Zi'ibin da makamantansu. Waɗannan mudallisai ne amintattu. A Abu Huraira ma haka ne a matsayinsa na sahabi, amma yana tadlisi, sai da shi ma tadlisinsa ba mujarrihi ba ne, da haka siƙa ne. Wannan kenan. Da haka ba duk wanda aka ce mudallis yake da'ifi ba. Tadlis iri-iri ne. Akwai tadlisi mujarrihi, akwai gairu mujarrihi. A Zahabi ya masa tarjama cikin Siyar, ya ce Alwalid ibn Muslim, shi mai mutum na biyun kenan, al-imam alimu ahli Sham, shine mallamin malaman Sham, Abul Abbas Dimashqi al-Hafiz, alkunyarsa Abul Abbasi, mutumin Dimashqa, mahaddaci, maula Bani Umayya. Muhammad ibn Sa'ad ya ce kana Walidu thiqatan, amintacce ne, kasirul hadisi wal ilmi, yana da yawan hadisai, yana da yawan ilimi. Hajja sanata 94 wa mi'atan ko kuwa mi'atain, thumma raja'a famata bi dariqi qabla an yasila ila Dimashqa. Yayi hajji shekara ta 194, ya dawo kafin ya isa Dimashqa, ya rasu a hanya. Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 7, shafi na 326, tarjama ta 3926. Fasawi kuma ya ce sa'altu Hishama ibni Ammarin, na tambayi Hisham, wa huwa mimman ta'allamu alqur'ana alayhi. Hisham dalibin sa ne na alqur'ani, dalibin Baqiyatu ibn al-Walid ne. Fa aqbala yasifu ilmahu wa wara'ahu wa tawadu'ahu, ya fuskanto ni yana ta sifanta mun yawan iliminsa da tsantseninsa da kankan da kansa. Qala Abul Yaman, Abul Yaman shi kuma shaidar da ya masa ya ce ma ra'aitu misal Walid ibn Muslim, ido na bai taba ganin irin Walidu a dan Muslimu ba. Ashe wancan Baqiya misali ne da aka saba a baya, muna magana Walidun ne har yanzu. Yace ban ga irinsa ba. Abu Mushir kuma ya ce Wanda shi ma ɗaya ne daga cikin almajiransa. Kana al-Walidu min huffaz ashabina aw min ahfaz ahfazina ashabina, ya ce na daga cikin mahaddata a maluman mu, koko yana daga cikin mafiya haddasu. Ibn Abi Hatim ya ce sa'altu abi anhu fa qala, na tambayi mahaifina kansa, yana nufin Abu Hatabin Arrazi, sai ce salihul hadith, hadisin sa mai kyau ne. Ibn Adin ya ce as-siqatu min ahli shami, amintattun malumman Sham, mislul Walid ibn Muslim, irin su Walid dan Muslim su ne amintattu. Al-Hafiz ibn Jausa shi ko ya ce man kataba musannafatil Walid saluha an yalil qada'a, wanda ya karanta talifan Walid dan Muslim ya cancanci ai mai alƙalanci. Wa musannafatu 70, yana da talifi 70 wanda duk ya itikanin su ya cancanci ya zama alƙali. Ahmad dan Hanbali ya ce ma ra'aytu fi shami na ahadan a aqalu min al-Walid ibn Muslim, ban ga wani mutum da ya kai Walid dan Muslim nauyin hankali ba a Sham gaba ɗaya, inji Ahmadu dan Hanbali. Ibn al-Madini ya ce ma ra'aytu fi shami na misl al-Walid, a dukkan malaman Sham ban ga kamar Walid dan Muslim ba. To kad agraba hadisa sahihatan lam yushariku fi ahadun, yana da gariban hadisai da wani bai tarayya ba cikin bai tarayya da shi ba cikin ta. Sadaqatu dan Fadlul Marwazi ya ce ma ra'aytu rajulan afaza al-hadisi tawili wa hadisi al-malahimi min al-Walid ibn Muslim, ban ga mutum ba wanda ya kai Walid dan Muslim haddace dogayen hadisai da kyan hadda wajen hadisan yaƙe-yaƙe. Wa kana ya fazul abwaba, yakan haddace babuka na fasullan yaƙe-yaƙe da dogayen hadisai, babuka ya haddace su da asani du'aka. Shi ko Zahabi ya ce al-Bukhari Muslim qad ihtajja bihi, da Bukhari da Muslim sun ruwaci hadisinsa, walakinnahuma yantaqiyani hadisa wa tajannabani ma yunkaru lahu, sai dai suna tsitsintar hadisansa, suna ƙetare waɗanda suke munkarai a ciki, kamar wanda bai sarraha da tadisi ba cikinsu. Sun mazakar ba'd al-ahadith allati unkirat alayhi, sannan ya kawo ba'adin misalai na munkaran hadisansa. Sun malam anna tadlis alladhi dhakaru fi qad ittafaqu ala anna tadlisahu khassun bi hadith al-Auza'i. Anan nake cewa yana da kyau masu neman ilimi su sani shi wannan rawi al-Walidu ibn Muslim, tadlisin da suke faɗa nasa ba a dukkan rijalatu ba ne, khasun ne bi ahadisil Auza'i, ahadisu na Auza'i ne yake tadlisi faqat, in banda a Auza'i baya tadlisi a dukkan marwaita. Wannan sarra idza sarra anu bi tadlisi fa huwa hujja, kuma ko hadisin Auza'in ya kawo in ya ce haddasana bai ce an ba, to hujja ne, hadisi ne sahihi. In ya ce an, to shine ba a karɓa, amma hadisin Auza'i dai salafiya sun rufe wannan sadda suke su kansa, saboda azatansu ba za a sa gilas mai ƙara girman baki ba. Walai bisa wannan fa inna alaina an nuraja isnad al hadith alladhi dhakarahu ma asard al asma'i at-tis'ati wat-tis'ina linastajli halaha. To yanzu abin da za mu yi shine, tunda mun gane Walidu dan Muslimu na daga cikin manyan malaman hadisi amintattu, yana da matsala amma a wasu keɓantattun gurare, gashi mun yi bayaninsu. Tun sai mu duba isnadin mu gani ya shiga cikin da'irar wannan matsala ko bai shiga ba. In ya shiga khalas, mu dama atba'u dalil ne mu. In kuma bai shiga ba sai mu ce da rima urifti bi washiki fastaqimi fi mashiki falbugasu bi ardina la yastansur والتمييز عندنا بين الفضة والقبضة متيسر. Mu koma cikin almustadraku, ku duba hadisi na 41. Haddathana Abu Zakariya ya ibn Muhammadin, haddathana al-Abdi, haddathana Musa ibn Ayyuba, wa haddathana Abu Bakar ibn Ishaq al-Faqih, anbana Muhammad ibn Ahmad al-Karabisi, haddathana Safwan ibn Salih ad-Dimashqi qala haddathana al-Walid ibn Muslim. An kawo kan zancen. Haddathana Shu'aib ibn Abi Hamzata an Abi Zinadi an al-A'raji An Abi Hurairata qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai a kora hadisi. To jama'a, ku duba isnadi daga kan Alwalidu dan Muslim zuwa kan Abu Hurairah, kun ji sunan Auza'i? To kuma ku duba maraji'un da na faɗa, kwayaji sun ittifaqi baya yin tadlisi sai a hadisin Auza'i. Kun ji Auza'i a nan? To kun ga daga nan salafiya suka tabbata ba su san hadisi ba. Ai hadisin Alwalid ibn Muslim in babu Auza'i ciki, ko da bai sarraha da ta hadisi ba, sahihi ne in dai ba hadisin Auza'i ba. Eh, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce inna lillahi ta'ala tis'atan wa tis'ina isman mi'atun illa wahidan, a wata riwayar illa wahidun man asa dakhala aljannata innahu witrun yuhibbul witra. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya, wanda duk ya kiyaye ta zai shiga aljanna. Me yasa suka zama ɗari ba ɗaya? Saboda shi Allah mara ne, yana son mara. Wallahu allazi la ilaha illa huwa, ga su a jere. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddusu As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbiru Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwiru Al-Ghaffaru Al-Qahharu Al-Wahhabu Ar-Razzaqu Al-Fattahu Al-Alimu Al-Qabidu Al-Basidu Al-Khafidu Ar-Rafi'u Al-Mu'izzu Al-Muzillu As-Sami'u Al-Basiru Al-Hakamu Al-Adalu Al-Latifu Al-Khabiru Al-Halimu Al-Azimu Al-Ghafuru Ash-Shakuru Al-Aliyu Al-Kabiru Al-Hafizu Al-Mujisu Al-Muqitu Al-Hasibu Al-Jalilu Al-Karimu Ar-Raqibu Al-Mujibu Al-Wasi'u Al-Hakimu Ar-Raqibu Al-Mujibu Al-Wasi'u Al-Hakimu Al-Wadudu Al-Majidu Al-Ba'isu Al-Shahidu Al-Haqqu Al-Wakilu Al-Qawiyyu Al-Matinu Al-Waliyu Al-Hamidu Al-Muhsi Al-Mubdi Al-mu'idu, al-hayyu, al-qayyumu, al-wajidu, al-majidu, al-wahidu, as-samadu, al-qadiru, al-muqtadiru, al-muqaddimu, al-mu'akhiru, huwa al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, al-wali, al-muta'ali, al-barru, at-tawwabu, al-muntakimu, al-afuwu, ar-ra'ufu, malikul mulki, zul jalali wal ikrami, al-muqsidu, al-jami'u, al-ganiyu, al-mughni, al-mani'u, ad-darru, an-nuru jalla jala, al-hadi, al-badi'u, al-baqi, al-warisu, ar-rashidu, as-saburu, allazi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Jama'a, waɗannan sunaye ku gaya wa masu yaƙa da masu shirin yaƙarsu su tausaya wa kansu. Yaƙi ya kai harkan waɗannan tsarkakan sunaye yau ka ce su ma sun zama abokan rigima. Duk kuma ba da laifin komai ba ko da dalilin komai, illa so ka ce duk abin da ka tara ne ka ce ba daidai ba ne, kai ka iya. Sunayen Allah ma da ake waɗannan tsarkakan sunaye wanda haddace su ma kadai ya lamunci aljanna, to ya kuke zaton inkarinsu kuma? To a nan kafin mu wuce, magana ce mai nauyi, amma abin da ya zama dole ka faɗa sai ka faɗe shi. Yau muna bayani kan sunayen Allah, ma'ana karatu ne yau kan jalalullahi. In daɗa maimaita mana, gaba ɗayan risalar ma'aika ba ta da wani dalili illa su nuna waye Allah. Duk wannan arkanu da fara'idu da sunanu da mustahabbatu da mandubatu ana ne duk a tafarkin a kusanci Allah dan a samu hasken saninsa. In ka ɗauki Allah a lamarin ya zama duk wahalar banza. Yana zama ba Allah a lamarin ya zama wahalar banza. Saka tauhidi yake gaba da komai. Abinda yasa nake jaddada wannan, ku sani, ku yaƙini, ku jazmi, ku kuma tabbata, radda duk tauhidi ya taɓa addini aikin banza ne. Radda duk tauhidi ya wulaƙanta, addini ya zama aikin banza. Ran juma'a ne wata kalma na ga ta tsaya muku, to zan ta faɗa ta hatta dina tsaya muku. In dai a bantan ɗariƙa za a iya ƙunshewa da masu cewa su Allah ne, ba ɗariƙa ba za ta iya fidda su ta magance su ba, ko ta fidda su daga bantan, to ya haramta a yi ta kowace ce. Abin da yasa nake daɗa maimaita ta, sadda ne ta ba kowa ne ya gane me nake faɗa ba. Na ce in yaƙin ya kama sai na bar ɗariƙa akan tauhidi, dan kar a yi wa abin fenti na siyasar ɗariƙa Zan iya fita dan tauhidin ya fita. Zan tsira in naje da tauhidi, amma ba abin da ɗariƙa za ta yi min naje mushriki. Ai kuwa da yake Allah yana goyon bayan abin, sai Ubangiji ya sa waɗanda na yi magana kansu ta waya suka tura min da saƙon cewa ɗamarar in ma ban yi da gaske ba na yi, su sun yi ta. A waya washe garin wannan maganar ran Juma'a Asabar aka tura mun a waya. Don mun ce da shehun wane Allah ka gaya mana wannan maganganu? Allah ya ci kaza kazan uban. A waya aka tura mun wannan washe gari. Na ce to idan mushiriki ya ga ya shirya, ya muwahhidi. Idan dagan nan ta kai ga rasa rai, wallahi ɗaukaka ce gare ni. Haka aka tura mun a waya washe gari. A sharri ta maguza aka faɗa Allah aka ce kaza kazansa, balle kai ƙaramin shegi. A waya aka tura mun wannan. Saboda haka abin da nake gaya wa 'yan uwa, ɗayan abu biyu ne a rubuta a aji, da wanda ta yi wa daɗi da wanda ta yi wa zafi, ita ɗaya ce ba ta saɓawa, kuma ba ruwanta da wake faɗarta, ita girmanta a kowane baki ta fito ɗaya ne. Da annabi ya faɗe ta da mai sharan masai ya faɗe ta, ita gaskiya ɗaya ce. Da maɗaukaki ya faɗe ta da makaskanci ya faɗe ta, sai ta tabbata. Abinda nake maimaitawa, wallahi babu abin da zai tserar da kitsan ɗariƙa daga garwashi sai mun duba kusakuran da yake cikinta mun getta su. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu yi wa Allah gardama, shi kuma ya gwada mana kafiya, ya tara mana gajiya, ya kura ƙarfin mu kakaf, ya tarwatsa gayyata mu duka, ya sallada waɗanda su ma ba wasu ba ne gun nasa, amma dai in ka ce bai isa ba sai kawo wanda bai isan ba a hakika sai sallada shi kanka. Yanzu wannan kalma har ta zama ma wai abun da wani zai kumburi a kanta, in baka taya mai yin ta faɗa ba, ba za ka juyo kansa ba. Da kowane sunan kishi ne, don kowane irin kishi kake yi, idan Allah ya zama a aikin banza ne. Saboda haka jama'a, ina daɗa jan hankali, yanayin da ɗariƙa ta shiga, abin da ya sa mai ido a kwarmi da wuri yake hawaye. Zan iya cika baki, in ma cika bakin nan, in ce a yau ba wanda ya kai ni kara kaina da yi a jiki, da yi a bincike, da rubuce-rubuce, da leƙa duniya, da kallon irin matsalar da ta tinkaro wannan ɗariƙun da kuke ta cika baki da su. Matsala ce, hadari ne, baƙi kirin ya haɗo kansu. Shi yasa kuga ina wannan kalmomin, ko a gyara ko a share, ko guguwa ta zo ta gaba da su, ko an gane ko ba a gane. Domin duk wanda zai magana a wannan fagen, wallahi gaba nake da shi. Kamun ya taka gu ɗaya na taka 100, kamun ya duba matsala ɗaya na duba 100, da yawa ma waɗanda yanzu suka a dalili na suke ma binciken su san me za su gaya. Sadda ni tuni na ratsa dajin na ɓulla binni, na san hadarin da yake kan hanya, na san wanda yake tafi mai zuwa. Kuma don haka nake wannan maganganun, ko a gyara ko Allah ya mana gyaransa ya share al'amuran. Wallahi al'azim ina maimaita ta, wanda bai gane ba zai gane ni a kusa. Allah ya mana numfashi. Ko a gyara waɗannan kusakuran da muke yi, ko ya yi musu ɗiba karan mahaukaciya ɗariƙun, gashi na an kamo hanya. Ko a gyara ko ya share su, ko kaki ko kasu. A fagen dagata na kare su nake wannan maganganun, dan da kusakuran fululu a ciki. Yanzu bisa takadiri, ai gashi yanzu an faɗo inda na fi ido. Wannan daga da ta taso, da wasu ke ganin kamar Abu ne sassauƙa. Suke ganin kamar tofi in suka yi za su iya bice ni ko sun sa kan furce su mutsike ni. Ni kuma na gaya musu farkon daga mutum ya sani. Annaru bil udaini tazku wal harbu mabda'uhu kalam. Inda rauni ko yawan abokan jayayya ko ƙarfinsu yana mutsike mai gaskiya, shehunan duk da muke bi da yau ba mu san sunansu ba. Mafi yawa a motsinsu na kira zuwa ga gaskiya na fi su a yanzu ma ba su da ƙarfin da yanzu Allah ya ba mafi yawansu. A haka suka ratso har kasansu kake sha'awarsu, ka karanta tarihi. A haka kana raina nan nan, wallahi in dai da gaskiya bayana sai na ga bayanka. Ana ja, ana ja, ana ja, ana ja, kana kar ina sama a hankali, sai wata ran tarihi ya rubuta wane da wane da wane sun ja ƙarshen su bai kyau ba. Wane da wane da wane su suka dafa kuma sun rabauta da babban alheri, ana musu addu'a da saka musu da alkhairi. Yanzu bisa takadiri, ai kun ga da farko usulubin da aka ɗauko, haushi, zagi, cin mutunci, makirci, kaidi. Amma ga tafiyar ta fara murɗa kanta. Yanzu ga wannan takardun da suke hannuna, rubutu ne aka yi aka kawo mu. Dama ni sharar da ne ta bara wakil aka rubuta a Risalatul Jabira fi tazin ikhwa tahdhir al ikhwani anil gururi bi aqwali Abdul Jabbar Shajira. Kamar al'adata da buɗaɗɗiyar zuciya da sakakken tunani na buɗa ta don in gani, duk da dai larabcin yana buƙatar in gyara shi kafin ma in fahimci sunan aqwalin shajira. To amma dai ala ayi hal, wallahi da buɗaɗɗiyar zuciya na dubi, ina mai cigiyar gaskiya in na ganta. Lal asaf, tun daga wani hadisi guda ɗaya da aka ajiye shi ba a mahallinsa ba a farkon littafin, wanda ake isharar cewa ni ɗan wuta ne. To daga wannan har ƙarshen littafin babu maganar manzon Allah, daga farko har ƙarshe. Kuma malaman da aka yi ƙoƙarin kawo maganganunsu ba wacce ta yi layin da nake magana, babu ɗaya, babu ɗaya a malaman duk da aka kawo, saboda dukkansu maganar da nake faɗan nan ba za su yi su saba mata ba. Kai kake ganin sauƙinta saboda Abdul Jabbar ne kake ta faɗa Abdul Jabbar, Abdul Jabbar. Wannan riwaya ce sahihiya daga manzon Allah. Ko ba komai in zo da littafi 44, kowane ɗaya ya isa hujja a addini. Hadisi 84 a fiƙihun ziyara, 43 a fiƙihun zikiri. Ya kamata ka risana da farko ga ma san me saƙon da yake ciki kafin ka ɗaga kai. Kaddara malaman nan abin da kake faɗa suke faɗa, cikin su waye magana sa take mizani? Dukkan su wanda ya magana auna ta shi ma za a yi, kuma tambayar sa za a yi me yasa ka faɗa. Ba wanda a ciki zai bushi ƙirji, ya bushi iska, ya bugi ƙirji ya ce kaza ya zama addini, babu duka. In kai baka sani ba yau ka sani. Mizanu shar'i daga wahayi sai riwaya kadai. Dan haka wannan duk da ran juma'a na ce na rufe, to amma wannan wani shafi ne sabo da ba shi na rufe ba. Ga risalar Jabira, kuma tun yanzu ina gaya muku sunan ta'aqibin da zan mata ya koma ayyukuzabu alaika. Ku rubuta wannan, a yukuzabu alaika. Wannan shine ni da kan sakalin da Shehu Ahmad Tijjani ya zare da shi zan yi sara. Ayyukuzabu alaika? Qala na'am. Idza qila anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Ina dada mai tun Suka fara rubutun har su gama ba su ga su kawo ita wannan kalma ba, balle a yi man bayanin me manufarta, saboda ba a buƙatar ta. Mizanin shar'in ko ɗaya tun daga farkon littafin har ƙarshe ba hadisin manzon Allah, saboda ba a yadda da wannan layin ba. Wannan ta jawo ɗariƙa ta shiga musibar da ta shiga, baka sani ba. Duk taurin kanka sai ka dawo kan mizanin shar'i, ko a share ka a daina ɗariƙar. Me Allah zai da ita? Sai ta koma, wallahi sai ta koma kan wannan ma'aunin da Shehu Tijjani ya ce. Wallahi sai ta koma, sannan Allah zai kishinta. Haka zai ta jarrabar ta da annoba. Ba za a bannin ta talifa talifa in ta gumi, ina ta tafiya dubban milamilai, ina ta kumfan baki, ina tashin jijiyoyi, kuna nan kuna kunno mana, kuna tsokano mana sama da kara, ba ku san dagar da ake sha ba, kawai kuna ballo wa mutane musiba. Shi yasa nake faɗa ba zan ci gaba da wannan dagar gabar ga matsala a tare da mu wadda ta sa Allah ya juya mana baya, ba a gyara ta ba. Ban kuma ce wata ɗariƙa ita kaɗai ba, duk ɗariƙu kowa ya koma ya karanta littafansa na asali, domin wannan shine raddi na farko da ya wajaba mu. Kowa ya koma ya duba tasa. In addinin da Allah zai aiko da annabi mursali ya ce duk shekara 100 a yi masa sassabe, a yi masa kundimi, saboda kauci ya tsira. In ma tafiyar ta tafiya ya ce ya shafe addinin ya kawo wani sabo, saboda bai alkawarin cewa addinai ba za su canja ba, balle ɗariƙa ka kotawa. A ɗariƙar ka da kusakurai a tawa akwai, kuma wallahi sai mun gyara su, sannan Allah zai yaye wannan bala'in. In kuma ka ƙi ga 'yan salafiya nan Allah ya sallado maka. Ni za ka iya zagi na dan ka san ina ganin girman shehun naka, shi yasa haka kake magana dan na yi nasiya kake ta kundima min zagi. Akwai wanda shi kuma ya kundima mai zagin abunsa ibada ne, ba kuma yadda ka iya da shi. Ni dan ka san ba na zagin ba zan ba, ban yadda ai ba. Akan fada da masu zagin ma aka san ni, kai ba a san ka ba. Kuma a raba abin da na yi 100 wata ba kai ɗaya ba. Don haka ka samu bakin ma har kake mun haushin kayi zagi, kayi zagi. Ai akwai wanda shi baka isa ka ce mai yi zagin ba, dan in ka faɗa ƙara wa ban na dawaki kai, kuma alfahari yake da yi zagin, kuma yana kiran wasu gasi, yana jan aya da hadisi, yana cewa wanda ma bai zagin ba ɗan wuta ne. Kuma ka rasa yadda za ka yi da shi, sai wanda ya rayu ya ƙare ƙarfinsa
Allah ya dafa ma, Allah ya dafa.
akan dafawa da kare alfarma, shi kake ƙirƙira wa yana zagi ko yayi zagi.
Kaurawa.
To yanzu ga inda tafiya ta kai, a iya cewa Allah ya ci kaza kazansa, a turo min a wayata dan kawai na yi nasihar cewa waƙe-waƙen nan da suke fitowa ba faruwan Allah, ka ce ai ba mu ba ne, ai ba mu, ka tashi ka yaƙa, kuma da ka ce ba kai ba ne, ai gashi an fito ana yaƙar su, ranka ya ɓaci. Me ma'anar wannan? An yi nasiha ka tsargu, me ma'anar wannan? Ba kamata a ce kai ne a tsawon farko ba gun faɗa Allah bil akhas, kai abin ya fi shafa ma dan ka wanke kanka. Yanzu rugugin da ake ta yi kan maganar jihadin kakannina, an yi ɗaya bisa ɗarinsa kan wanda ya ce wani Allah ne halicce shi, ɗaya bisa dubinsa ma an yi, an ji motsin maganar. Kuma sannan Allah ya dafa wa ɗariƙu, ɗariƙun sun zama haka, sannan Allah kishinsu. Barin daɗa maimaitawa, wanda duk zai juya ta juya. Wallahi wallahi in ba a gyara wannan kusakuran ba, magana ɗariƙa ta ƙare ba ita, wallahi sai Allah ya share su. Ko a gyara ko ya gyara, magana ce guda ɗaya ba sauyi. In kawo maka maganar shi Abul Abbasi, in kawo maganar kitatiman masanansa, ya sharɗanta cewa in na faɗi magana sai an auna ta da mizanin shar'i, wadda ta daidaita wacce wadda ba ta ba a wurgar, ba wani ƙaidi. Ka tashi mayar min ka rubuta shafi 20 babu hadisi ɗaya, babu alƙur'ani ɗaya, ina maganar zinuhu bi mizanin, kaga ba a yadda da ita ba. Sai ka ta tara mu maganganu wanda su kuma sun yi gabas, kai makaddara ma abin da kake faɗa suke faɗa. Sai wacce jan cewa fa zinuhu bi aqwalir rijali, za ka tara mun wannan, in wannan ne ka buɗe littafi, kai ma ka sani a karkadabu.
In dan abu da littafi na ce wane ya ce wane ya ce wane ya ce, sai in maka shafi 1000 na sunayen malamai. Ba wannan ake tambaye ka ba, nassi aka ce mizanu shar'i ka kawo, babu tun daga farko har ƙarshe. Manzo Allah ya bai da wani haƙƙi shi ne ya bayanin addinin da ya zo maka da shi. Ka yi mai salibin wannan damar da shi kadai kuma Allah ya ba waɗanda duk da ka lissafa babu wanda Allah ya ara masa wannan damar, su ma kuma sun faɗa ma. Akwai wani wanda Allah ya ara damar ya tsara yadda za a yi addini bayan manzon Allah? Shi kadai ne ban da shi ba wani, kuma shi aka yi salbin damar. Ga hadisi 84 an sa kafa an yi bal da su, ana cewa wane ya ce a duba littafin wane, wa ya aiko maka shi? Sai sadda annabi bai ce ba ake cigiyar wane ya ce, in annabi ya ce kowa shiru yake. Kuma annabi bai rage ɗani ba na bayanin hukuncin ziyada da fiƙihunta. Kuma duk wanda bayanin sai ya saba da annabi ba mu ruwanmu da wannan bayanin ko na waye. Kuma ɗauko hadisan in ka isa ka gira ka haɗa tsakanin maganganun da kake ta karewa da hadisan da shi annabi ya faɗa. Annabi ya gabas, maganganun da kake karewa sun yamma, kuma baka isa ka zo a zauna da kai ba. Saboda haka a gaskiyar zance na yi murna, na gaya wa honorable commissioner former, ina gaya mai har yanzu dai igiyar tana nan a ƙugun biri. Wannan maɗin na duba bai yi ba, a nemi wani ya kuma yi. Magana fa guda ɗaya ce kawai, a karɓi gaskiya. Shehu Ibrahim ya fita, ina ta maimaita, da ya tashi risala takaitacciya duk ya datsa dogayen bincike-bincike wanda da ya san ƙananan muridai ba za su iya duba ba, sai ya kuɗin goro da muridi babba da ƙarami, ya shafi 40 ba ɗaya. Ya ce ga bayani zuwa ga Tijjaniya game da Tijjaniya, ga bayani zuwa ga 'yan Tijjaniya game da mecece Tijjaniya. Duk fa abai baɗan nan bai kawo maka ko ɗaya a ciki ba. Ya kamata ka tambayi kanka me yasa ya fai babin sharuɗan nan, me yasa bai kawo maka ba? Ya kamata ka tambayi kanka, in an je lahira fa ba a dawowa. Me yasa bai kawo maka waɗannan sharuɗan da yanzu suka haddasa fitina a tsakaninmu, suka raba kai, suka zama dalilin gaba, suka zama dalilin wasu su raina shehunan wasu, mutum ya zama mutakabbiri yana ganin ba irinsa? Me yasa da Shehu Ahmadu, Shehu Ibrahim Inyas ya tashi kawo sharuɗan bai kawo waɗannan ba, sai ya takaita kan kula da farillai da muhimmanta sallah? Duk waɗancan yi watsi da su wanda su kuma ake ta faɗa ba na amsa. Me yasa bai kawo ba inda sharuɗan nan muhimmai ne? Don nan agunsa ya yi bayani ne na hakikar Tijjaniya kuma bai kawo su ba. Inda suna da wannan makamin da kai ka ba su, me yasa yayi bayanin hakikar Tijjaniya amma ba su? Ni na fara, ni ma sawu na bi, maza sun gabace ni kafin na faɗa. Batun ziyarar da ya zo, me yasa bai kawo waɗancan duk maganganun ba, sai ya kawo ta Abul Abbasin Nasiri, ya isu da ita ya wuce? Me yasa waɗancan sharuɗan yi watsi da su bai kawo su ba? Ka tambayi kanka. Saboda ya duba a mizanin shar'i babu. Dan haka ya maka adireshi a farko, ya ce duk rigingimin da za a yi game da Shehu Tijjani sauƙaƙa ne, ya ce ga mafita, ya ce a auna da mizanin shar'i. Ya kuma sauka ƙasa ya gaya maka meye mizanin shar'i, ya ce magana Allah da manzan Allah. Ya kuma sauka ƙasa ya ce a nan Shehu Tijjani ya nuna ba ɗan Tijjaniya ba ne wanda zai tsaya ana raina mar hankali, sai wanda ya tsaya ya yi karatu tukuru. Duk fa a littafin nan shafi 40 ba ɗaya. Ya ce domin mizanin shar'i ba zai gano da komai ba sai da ilimi. Rike dogon carbi, yawan azkaru da duk ba zai ganar da kai mizanin shar'i ba, in ji Shehu Ibrahim. Me zai ganar da kai mizanin shar'i? Ya ce ilimi. Sau da haka wannan magana duk da na rufe ta, to na sake buɗe ta, domin wallahi da Risalatul Jabira ɗin nan na samu mizanin shar'i awo na gaskiya, sihahul ahadis, ko ganar da ni wani bata wanda nake kai ko kuskure da ban gane ba aka nusar da ni, Ko wani sani da na jahilta aka haska mu, ko wani bakon hadisi da da ban san shi ba na tafi kan kuskure aka nuna, ko wata aya ta Alqur'ani, musamman ni ba mahaddaci ba ne, aka fito min da ita aka nuna min wannan abu. Kiran ku zan gaya muku na aje wannan kaya da na dora aka, domin a lahira ba zan iya saukewa ba, amma a nan na sauke shi kenan. Me yasa na daɗa ɗaga kai? Gaskiya ta na daɗa gani, abin da nake faɗan nan shine gaskiya. Mizanu shar'i saɓanin wannan dan da ba za a tafi ana ta kawo min lissafe lissafe bayan na ce ga hadisi 84 ya bayanin abin nan da nake faɗa duk a ciki, dukkan su sahihai. Kuma ka kaɗa ni kana min magana wanda shi ma ce aka yabi kowaye ka kawo annan, babu wanda Allah ya aiko ya san da shi. Amma wannan dai dan Abdullahi dan Aminatu Zahra'u, wannan shugaban jagaban kukurban marar tanka, shi ya ga ya isa ya dora wa saƙon shi ya turo, wanda duk ka kawo shi ma ce aka yabi. Kuma ko a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce babu wani mahaluki da annabi zai faɗa ya faɗa haka ya faɗa lafazan, ya ce duk wanda annabi ya faɗa maganarsa ta saba ta annabi magana, in ji Shehu Tijjani, ya ce ma'ana wannan magana banza ya faɗa mutlaƙan haka ya ce. Za ka tsaya a kyama kyama ke dan uwa, idan da mizanin shar'in nan ka kawo mana a shirye muke mu karɓa, mu ba irin ka ba ne. A nan muka yi karatu kan sifatu na maimaita, ba muna ta kare shi Abdulkadir ba ne dan wai in ya saba wa nassi za mu karɓi maganarsa. A nan na faɗa, na ce dan mun san bai faɗa ba aka ƙaga mai, na kuma rantse wallahi da ya tabbata ya faɗa ba za mu bi ba, saboda shi ya gaya mana in muka ban nassi muka bi shi mun ɓata. Kuma algunyan nan a duba gurare nawa ne muka zo na ja layi, bayan na kawo magana shi Abdulkadir, na kawo maganar malamai, na ce to wannan da malamai suka kawo isa suka rajjahar saboda ita nassi ya nuna, muka bar ta shi Abdulkadir. Nawa muka kawo abun nan? Nawa muka kawo? To wannan sai ya zama wani tashin hankali. Ballantana kuma shi Shehu Tijjani yanzu ya caje ka a lahira da ka masa sharri, domin ya ce duk abin da ya saba ba nasa ba ne, ka ce nasa ne. Ya ce a yar, ka ce ba za ka yar ba. Ya ce a auna, ka ce ba a isa a auna ba, an zagi Shehu. Kai waye? Waye ubanka? Waye uwarka? Waye kaza? Ni ne na ce a yi awo ko Shehu Ahmadu Tijjani ne ya ce a awo? Ni ne na ce a yar in ta saba ko Shehu Tijjani ne faɗa? Ka kawo nassin inda gaske kake na saba wa Shehu. Kai da ka kasa kawo nassi, kai ka saba wa Shehu. Kai da ka ɗau maganar da babu a nassi, ka yarda nassi, kai ka saba wa Shehu, kai ka zagi Shehu. Ni ne da'a ne ga Shehu, tare da Shehu nake, kuma maganar da Shehu ya faɗa ita ce tsira. Abin da kake faɗa kuma ɓata ne, har sai radda ka kawo shi a nassi sahihi sari. Ga Risalatul Jabira su jira amsarta. Ƙarshen zance ce sun nazarna fa wajadna hadisa qadrahu Abdul Aziz ibn Husayn an Ayyub as-Sakhtiyani wa Hisham ibn Hassan jami'an an Muhammad ibn Sirina an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi dulihi. Ya ga hadisin da tsayinsa. Qala Zahabi, a nan Zahabi ya faɗa wa yu'alliqu ala kalamil Hakim. Ku ji da kyau wannan isnadin da nake ce muku sahihi ne, gashi Hakimu ya inganta shi. Ga Zahabi, ku tsaya ku ji abin da Zahabi yake faɗa. Yana ta'aliki kan maganar Hakim a talhisinsa, sai ce lam yukharrijal asami litafarrudil Walid biha, ba su ruwaitu sunayen ba, ma'ana Bukhari da Muslim, domin Walidu dan Muslim ya kaɗaita da ita. Walaysa za bi illa, kaɗaita Walidu dan Muslim da ita ba illa ba ne. Fal Walidu awsaqu wa afazu min Abi Yamani wa Ali ibn Ayyash. Walidu dan Muslim shine mafi aminta, shine mafi kyan hadda daga Abul Yamani, daga Ali ibn Ayyash, waɗanda suka ruwaito babu sunayen a Bukhari da Muslim. Wannan da ya ruwaito da sunayen gaba yake da su, haka Zafi ya ce.
Sun maƙala wai alluq ala kalamin hakimi fi Abdul Aziz. Zahabi ya zo yana ta'aliki kan maganar hakimu kan Abdul Aziz, sai yake cewa bal da'afu, a'a, sun raunana shi. Qultu, nace, bima anna hadha rawi laysa muttahaman wala matrukan, da kirawin bai zama muttahami ba, bai zama matruki ba, wa jarhuhu ghairu mufassarin, kuma tad'ibin da aka yi ba a faɗi illar ba, me yasa? Shine aljarhu ghairul mufassir. Faqad yasluhu hadisu bi an yakuna shahidan lil awwali, hadisin sa zai daidai ya zama shahidi ga wancan na farko da muka kawo, siyama hu inda al-hakimi siqatun, ballantana gashi agun al-hakimu amintacce ne. Wa ma'rufun annahu la yuwasiqu biduni hujja, abin ne sananne ba yadda za a yi hakimu ya amintar da shi ba da hujja. Fadalla hadha ala anna dhikra al-asami fil hadisi lan yanfarida bihi al-Walid. Wannan nuna ba Walid kawai ya ambaci sunaye ba, Al-Aziz, Abdul Aziz bin Husayn ma ya kawo. Qad rawahu aidan ma zikr asma Ibn Majah, daga wanda suka rawaito Ibn Majah, min tariqi Abdul Malik ibn Muhammadin As-San'ani. Wa in qala anhu Muslim, duk da Muslim ya ce kansa zahibul hadisi, lakinnahu ghairu mujma'un ko ghairu mujma'in ala da'afihi, sai dai ba haɗu kan da'afinsa ba. Muslim ya soki shi, haka ne, amma haɗu kan raunin ba. Faqad wasaqahu Ibn Abi Hatim, yana cikin mudha'afai, ba da'ifi ba ne, mudha'af ne. Shinu farq bayna ad-da'if wal mudha'af? Allazin qasama fihi al-mujarrihuna qismayn, jarrahahu al-ba'd wa wathaqahu al-ba'd. To yana cikin wannan kismin. A duba al-Jarh wa Ta'dil, juz'i na 5, shafi 436, tarjama ta 962. Bi qawli akhbarna Abdurrahman qala sa'altu abi anhu qala yuktabu hadithuhu, inji Abu Hatim Ar-Razi, hadisin sa a iya rubuta, ma'ana hujja ne. Mizzi ya faɗa Tahzibul Kamal, juz'i na 3, shafi 264. وقال حميد بن زنجويه حدثنا أبو أيوب حدثنا عبد الملك بن محمد الصنعاني وهو ثقة من أصحاب الأوزاعي، ثقة ne cikin almajiran Auza'i. Fadalla hadha ala anna hadithahu wal akharu yasluhu an yakuna shahidan lil awwali. Wannan ya nuna cewa shi ma za a iya ɗaukan hadisin sa a matsayin shahidi ga wancan na farko wanda muke magana kai na Tirmidhi. Fadallat hadhihi an-nusus ala anna ma fi kalami salafiyya min al-ahwa'i fi haula'i ruwati. Sai wannan dallata hadhihi nusus, waɗannan nassoshi suka nuna alama fi kalamin salafiya, abin da ke cikin zancen yan salafiya na daga soye-soyen rai akan waɗannan marwaita, cewa sun soke su ba da gaskiya ba, sun soke shi, sun soke su bidafi'i ta'assubi lil mazhabi, saboda malamin su Ibnu Taymiyya ya soki sunayen, suka ga cewa dole su bata su. Wa qawlun fil Walid ibn Muslim kasiru tadlis la yasihu hadisu, wannan magana da suka faɗa ma'adu hawan wa taqawwulun, nan ma a sa rufu'a akan waw din, wa taqawwulun bil batil, tsantsar rai ne da kuta ƙarya. Lam yaqul hadha ahadun min ahli al hadis, a malaman hadisi ba wanda ya faɗi wannan. Wal waqi'u khilafu, ma sabanin abin da yake akasi ne, gashi mun kawo. Tausikin su shine rajihi, kuma musamman shi rawi na cikin Tirmizi har Buhari ma suna karɓar hadisinsa. Wa qaulun fi Abdul Malik, faɗin su cewa Abdul Malik San'ani la yajuzu al-ihtijaju bihi jahalun, wannan magana ce ta jahilci. Iz hunaka farqun bayyinun shasi'un bayna al-ihtijaji wal istishhadi. Akwai bambanci a gun malaman mustalah tsakanin a ce shahidi da a ce hujja. Wannan hadisi shahidi ne ko wannan hadisi hujja ne. Ihtijaji daban, istishhadi daban. Al-istishhadu bi hadisin rawi ad-da'if allazi laysa muttahaman wala matrukan wala wadda'an fi ma lam yanfarid bihi sa'igun. Istishhadi da hadisin rawi rarrauna ko mudha'afi wanda bai zama da'afinsa na tuhuma ba ne ko na tarki ba ne ko na wad'i, kuma bai ɗayanta da hadisin ba, halal ne, ana izinar hadisinsa ya isa shahidi. Wa idan tama'at hadisu man kanu kadhalika, idan hadisan irin waɗannan masu sauƙin rauni suka tattaru, ta taqawwa ba'daha bi ba'd wa tartafi'u min ad-da'f ila darajatil Husni aw sihhati bil ittifaqi. Sai idan hadisin ya haɗu irin wannan irin wannan, to gwargwadon irin haɗuwar har ma zai iya tashi daga darajar husni ya koma matsayin siha. Da aka suka ce wal hukuma lil isnadi bis sihhati aw bil husni duna hukmi lil matni ra'aw wa qabalu in adlaqahu man yu'tamad wa lam yu'aqibhu bi dha'fin yuntaqad. Fadin su cikin Abdul Aziz bin Husaini wa zahibul hadisi ba hadha kama sabaqa huwa kalamu kazalika inda Muslim. Na'am, Muslim ya ce zahibul hadisi ne, lakin laysa inda jami'a lil hadisi kama huwa, ba gon dukkan malaman hadisi yake zahibul hadisi ba. Faqad wasaqahu man sabaqa zikruhum, daga malaman hadisi wanda suka saba Muslim suka ce sika ne. Shi kuma wannan al'amari lalibe ne a duhu, wanda ya ce sika ne duk da an ce kuma bisa ka'idar su al-musbitu muqaddamun ala nafi. Faqad wasaqahu man sabaqa dhikruhum ma aksara allazina wahahum Muslim. Ai marwaitan da Muslim ya ce zahiban hadisi ne, kuma wasaqahum gairu, wasunsa suka ce siqatu ne, ai suna da yawa. Misali Ikrima Maula ibn Abbas masalan, sahibul hadisi inda agun Muslim hadisin sa yasashen hadisi, ko inda Bukhari siqatu, amma Bukhari na karɓar hadisansa. Wa qad kharaja lahu, yana da hadisai a cikin Bukhari. A ƙasa ne lamba na ce lakin al haqa fi Ikrima ma a Muslim, duk fa da cewa gaskiya tare da Muslim take, saba misali, amma Allah shi ya san daidai. Ikrima fi sabilillahi a gun waɗanda muke da wala'i ga 'ya'yan manzon Allah ya tashi daga aiki saboda ya samu jarhi a gun da ba a warkewa, kin 'ya'yan manzon Allah. Mu a gunmu shine jarhi na farko, saboda su san su ɗaure yake da manzon Allah. Da ka yi ƙin sahabi kana son annabi, amma ba ta yiwuwa ka ƙi ɗan annabi kana son sa, ba su haɗuwa. To Ikirma kuma ya samu wannan matsalar, yana da ƙiyayya ga 'ya'yan ma'aikin Allah. Wannan shi yasa mu a gunmu Ikirma ya sha kirirrima. Da haka jama'a, abin da za mu yi a nan, za mu tsaya a nan, domin wannan shimfiɗa da na yi ban so yawan ce ƙala ba kan maganar, musamman ni ne na karɓi littafi kawai abin da na so sai radda aka yi guda kwasan an yi haihuwa. To amma wannan text da aka yi min jiya, wannan message da aka yi, wanda in banda alhalimu ita kanta wayar sai ta bindiga. Kuma abin takaicin masu wannan taɓargaza sun samu immunity, an samu silken kariya, mai taɓa su ne za a ba shi tsoro da zai fuskanci fushin jarumai, dakaru, mayaƙa, ‘yan kishi, ‘yan ƙwarbai. Tunda dai har yanzu ba wani yaƙi da aka ɗaura na faɗa da su, amma mai taɓa su yana iya fuskantar matsala kamar da ni yanzu na fuskanta. To yadda na faɗa, wannan daga fara ta akai. Babu wani albarka ga addinin da ba tauhidi, babu wata alfarma ga musulmin da bai da Allah. Kuma mu mun zama bayin banza in Allah ya zama a ƙasa. Allah shi kaɗai bai haifa ba, ba a haife shi. Duk buwayan mai buwaya tana biyo bayan zaman sabawa. Lahu sanadul a'la wa kullu mu'azzamin kafahu utizazan an yuqala lahu abdu. Ba cewa muke muna tuhumar wasu ba, a'a, mu gyaran da muke sa ido da aka ya zo a asari, Allah ya ce zai halakar da mutum 70,000, amma masu laifin 30,000 ne. Aka ce da Annabi Musa 40 ba su je ba su gani ba a zahiri. Ya ce me yasa? Ya ce saboda suna kallo suka sa ido. Ya ce wato kenan Ubangiji ka fi jin haushin masu sa ido kan masu yi. Ya ce haka abin yake. An ji ba kai baka yadda ba, amma wani ƙoƙari kai yanzu mu gashi A matsayinmu na wanda muke a wajen ɗariƙar mun motsi ana tuhumanmu da cewa harin sunkuru muke. Amma da kai ka tsaya ka yi, za mu taya da farko za mu maka addu'a, in ta kama mu taya ka mu taya ka, in kuma mun ga mun shiru mu addu'a ɓoye ya fi alheri sai mu. Amma ganin abin yana gaba kai ka ƙi ka tsaya, to kuma gashi da muka motsa ɗin ka tare gabanmu. To me ma'anar wannan? Me ma'anar wannan? To wai akwai mutane suna zaton gaɗarasar su ta kai matsayin ga yanzu a dinga gaya Allah wannan tsoron su ya sa mu yi shiru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har gwamnati muna gaya mata in dai tana son Allah ya yi musibin da suke zubar ruwan marka akan al'umma, a nemi birki mai tsanani a taka wannan rashin mutuncin na keta Allah da ake. Duk ɗan iskan da ya kuma keta Allah ko a waƙa ko a karazubi magana ko a majalisi ko a karatun zauri ta fito a kama kafiri a datse makai. Kuma abinda nake jiya, in hukuma bata mai da ido kan wannan rashin mutuncin da yanzu yake sabbin rassa yake toho ki gani, in bata sa ido ba kai to ta fasani akwai fa muminai suna nan. In mai hukunci bai ɗau hukuncin a hannu ba, daga nan ne kuma civilian suke ɗauka a hannunsu. Ya wajaba yanzu ga wata ta fito, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, amshin ta kenan. Me zan gaya maka in ba zan ce maka la ilaha illallah? Kai ka halicci annabawa, kai ka aiko su, ga ta ana sa ta a piano, kai ka halicce su, kai ka aiko su. Ya wajaba gwamnati ta nemo wanda ya sunnata wannan rashin mutuncin ta datse makai. Saboda me? Ana datsa kansa shi kadai za a ceci mutum miliyan 15. Haka kuma yake a shari'a. Don ko muhiƙan ma wanda suka shiga cikin jazba suka yi magana da ba haka take ƙarara ba, amma ta wahamtar da taɓa Allah. Sufayen lokacin gawurtattun masana Allah da su da Allah ba shamaki, su suka ce a danƙo shi a tsayin masa da haddi, tare da sun san shi ba wannan layi ya bi ba, domin babbar shaida shi bai gudu ba. Amma an ci aka yi hukumar dace fina-finai na neman sa ya cika riga da iska, shi kuwa Hallaju fitowa yi. Radda aka kai shi kurkuku da ranar hukuncin ta yi, aka yi masa tajalli ya cika, sai da naman sai dinga tozo a taga. Shehu Junaidu ya je yadda ki kafaɗatar ya saci, ya ce a fito da shi. Ragon namiji za ka zama? Sai ya saɓi munajati. Nadimi gairu mansubin ila shay'in min al-haifi.
La ilaha illallah Muhammad sayyidul bashari.
Yace ba nasabta shi ba nake yi, mai bani kwaf ɗin ina sha, ya ce wane ya buwaya a nasabta shi ga zalunci Junaidu. Ba haka ba ne, wani karatu ne baka gane ba. Wala ma dara tilka asu da abin nudi wa saifi.
La ilaha illallah Muhammad sayyidul bashari.
Yace da gidauniyar bani yake yi kai tsaye, yau kuma cewa akan kilagu zan kwankwaɗe ta da kaifin takobi. Yace da haka har a yanzu a munajatin ake. Farashin kasuwar ya kai a taya haka. Don haka sai yake cewa saƙani misla ma ya fa'alu fi'lu dhaifi bi dhaifi.
La ilaha illallah Muhammad sayyidul bashari.
Kwankwaɗa mun ake daɗa yi. Ya ce garar baƙo ce irin wanda mai bajinta yake wa baƙi, mai bajinta ya baƙi, to irin wannan garar ce. Abinda ya sa na shiga wannan, da yawa masu irin wannan shashancin Saboda suna jin kullum muna riwaya riwaya, suna su dinga cika mana baki kamar da wannan din da aka yi ana magana wusuli wusuli, saboda suna jin muna magana riwayoyi sai su dinga zan za a mana wani zaurance na shirme. Mu irin wannan yaran duk da mun san na zauki ne, amma in za mu yi zancen mu za mu yi shi a ilmance, kuma ido a buɗe da ido biyu tarwai. Haka ba za ka yi wani zaurance wusuli, mahajubi, salbu. Kai ka san me salbu? Ka san me salbu? Wattaqullaha yu'allimukumullah. Haka ban tsoro wani salbu, in na ritsa ka baka san salbun ba, in na ce zo mu tauna da gaggan salbun baka ba ka iya fitowa ba. A wani tsoro mahajubi munkiri. Na'am, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ka ce mun munkiri, na'am, lallai ga waɗannan bid'u naka ni cikakken munkiri ne. Ce mun mahajubi, lallai ga wannan bata naka ni cikakken mahajubi ne. Ce za a yi mun salbu, lallai ni ga wannan shirgan masalubi ne, wannan shirkar ni masalubi ne ga buranta. Ka san salbu? In yaran za ka yi wannan zaurancen kai da za ka yi na dabaru? In wannan yaran za mu koma mu buɗe shafin yaran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Muna wa baƙinmu daga Hadeja yau, Ashabul Kahfi war Raqimu da'irar Hadeja, su malam mai lautu, su Sharu Ahmadu, su ciyaman malam Salihu, tare muke. Allah ya kai su na gida lafiya. Wannan ziyara da suka kawo, Allah ya ba mu ikon kai musu. To munzali, to manzali na ai suna da yawa, munzali na kududdufawa, munzali na abokin Alhaji Nura, muna sa shi addu'a, Allah ka ba shi lafiya. Shi nake faɗa, Allah ka ba shi lafiya. To jama'a, dan saurara da Allah, a dan zauna, a zauna, a saurara. Abin da nake faɗan ne dai, dan shi Allah idan ya nufi tsarinsa ba za ka sauya ba. Tunda Allah ya kawo su, ni da so nai, tunda na ga wancan abin in ke ba da wuridin ya zama a sirri. To amma kuma Allah yana ta koro masu karɓar yanzu su ashe wannan ayarin matasan da suke tare da su duk tahowa suka yi su karɓi wuridi, su sai a yanzu suka gamsu su yi ɗariƙar. Gyara bai fara amfani ba. Kaga duk zuwan da nake waɗannan matasan ba su karɓi ɗariƙa ba, sai yanzu suka biyo ni daga Hadeja, sai yanzu suka gamsu ɗariƙar gaskiya ce, suka yadda za su shiga. Wannan ba amsa ba ce daga Allah? Muna gyarawa zai gyara al'amuran. Allah in muka gyara kusakuran da muke yi, da ɗagaggen ƙafar wando da tashi kafiya naci da gogo da dogon gemu, za a zo ana karɓar wuridi, wallahi lazim. Ah, to ai dama kuskuren mu ne da Allah ya juya abin. In muka gyara sai ya gyara. Wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi, to zaka jama'ar Hadeja, to masha Allah, to masu karɓar gashi ga wani bawan Allah shi kuma tun daga Azare. To ina dan uwan nasa ya shigo, su kuma tun daga Azare suka taho, su ma yanzu dan su karɓi ɗariƙa. Kun san kuma shekaran jiya daga Fandanka aka to mutum 17 suka karɓi ɗariƙa. To yanzu kuma gashi daga Hadeja an taho dan a karɓa, daga Azare an taho dan a karɓa, kuma daga ko'ina za a zo dan a karɓa. Dan Allah ya ce a gyara ya gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da haka ba sai na kuma maimaita isnadi ba, amma dai kamar yadda annabi ya laƙana, zan laƙana muku da wannan isnadi. Ku rufe ido ku ji ni in faɗa ku ji, in kun faɗa ni kuma zan saurara ku faɗa na ji. Bismillah. A rumtsa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To shikenan, ma'aiki yadda ya faɗa wannan shine mabuɗinta, haka kuma ya ba da ita a rayuwarsa, kuma a haka Saidi Ali da sauran sahabbai irin Sayyidina Jabir dan Abdullah, irin Sayyidina Umaru, Duk suna yin wannan talqini. Hatta Ibn Taymiyya ya faɗa yana da isnadin wannan talqinin zuwa kan Sayyidina Umaru. Ibn Taymiyya da kansa ya ce ma asanidu ne da shi zuwa Sayyidina Umaru na wannan talqinin da na yi muku. Sadaka Ubangiji, yadda shi Abdul Qadir yake faɗa, wanda ya tsira a cikin mu ya kama hannun dan uwansa. Allah ya sa mun karɓa a sa'a. Sharadi a da'atu, kamar da ake tuna min yakan faɗa, a da'atu tajma'una wal ma'asiyatu tufarriquna. Sharduhu al-imtisalu wal ijtinabu qadara daqa. Istighfari, salati, hailala, ba irin la ilaha illallah, al azkarun nabawiyya, Riyadul Janna zai fito. Shehu ya musu babi, Shehu Abdul Qadir cikin Algunya tasabihu na manzo Allah wanda yanzu muka yi, sharadi ne a dariƙa. Zikiran nan da ya lakana a raye gaba suke da duk zikirai, saboda manyan da babu irin su sahabbai da su suka bauta wa Allah, kuma ga su an ruwaita a cikin Jawahirul Ma'ani ma Shehu Tijjani ya musu babi. Sakacin mu ne yasa ba a yi tasbihi, tahmidi, takabiri, takadisi, hailala, salati, istighfari. Su ne albaqiyatu salihatu. A kula da su, a kama bayan farilla 166 mafi karanci, bayan farilla biyar istighfari, salati, Fatiha kafa uku, sannan hailala kar ta gaza 166 sai sama. Allah ya sa mu dace. Akwai zikirin asuba, akwai zikirin yamma, duk waɗannan akwai su, amma saboda suna cikin littafai bayanai ne masu tsayi, a neme su don a karanta a ji. To kuma a nema musu ijaza ta silsilar da ake bayarwa, su zama suna da ita rubuce, don su ma duk wanda aka ba zai iya ba wani. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Hausawa ko Hausawa? To akwai dattijai guda biyu, da Alhaji Adamu na Marka da Alhaji da Malam Ya'u a Hausawa, Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Akwai wasu yan uwa da suka yi mana hadiyar Ayatul Kursi 70,000. Bayan sun yi kuma suka ce sun yi izinin ai 70,000. To izinin yana da muhimmanci. Da haka da Allah jama'a, kowa ya ɗauki alƙawarin ci gaba da Ayatul Kursi, saboda irin wannan al'amura ba mu da wata mafita sai Ubangiji. Mun sani akan daganan hakkotu an kai ni yanzu, to kuma Allah ni gatanmu. Saboda haka ai ta yin Ayatul Kursi nan ko kafa dubu dubu da Allah a samu a hada. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. To Allahu akbar. Akwai ɗaya daga cikin matasa wanda ya rasu kamar shekara 3 baya, Tasi'u. To shi kuma yau mahaifiyarsa ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Waɗanda duk da muka rasa Allah ya gafarta musu. Malam Shazali, Allah ka bashi lafiya. Mamatanmu Allah ka gafarta musu. Dukan marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Baƙinmu na Hadeja da baƙinmu na Azare da ma wanda ba mu sani ba, Allah ka mai da su lafiya. Allah ka ba su ladan raya sunna, ka ba mu ikon mu ma kai musu wannan ziyara saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.